Salamu alaikum. Shugaban Ukraine Petro Poroshenko ya soke ziyarar shi zuwa Turkiyya bayan da gwamnatinsa ta ce sojojin Rasha sun kame garin Navarsaki da ke kudancin ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cutar Ebola za ta iya kama sama da mutum 20,000 a yammacin Afirka kafin annobar ta ƙare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu ana tabka ta'asa a Siriya yayin da rigingimu ke taɓarɓarewa. Jami'ai a Hong Kong sun kai sumame a gidan wani ɗan jarida mai sukan gwamnatin China. A ƙarshe, ana bikin tumatir na shekara da shekara a Spain, inda jama'a daga duk faɗin duniya suke jefa tumatir akan tituna. Salamu alaikum.